Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yan uwa musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana rana ta 23 yau ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 5 ga watan 5 na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a suratu Ibrahim, za mu tashi aya ta 42 insha Allah. Bismillah malai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن الله عزيز ذو انتقام.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ta yau yana cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah yana yi wa magana da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma ga duk wanda ake zalunta. Allah ce wala tahsabanna Allah ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kar ka yi zato cewa Allah ghafilan bai san da dukkan irin aika aikan da ya amalu zalimun, wanda azzalimai suke aikatawa. Kar ka ɗauka Allah bai san da su ba. Azzalimai a nan da manzon Allah da Allah yake yi magana da su ga manzon Allah su ne kafirai. Waɗannan kafiran azzalimai yanki sisina, kar ka zata ya Muhammad Allah bai san irin makirce-makirce da ƙulle-ƙulle da kaidi da zagon ƙasa da suke yi wa addinin musulunci da al'umman musulmi har ma da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ɗauka ni Allah ban sani ba, kar ka zata ni ban sani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sani.
Ina fata an gane, domin mutumin da ake zalunta, wato kullum yana so ya ga nan take sakamako, wani mummunan sakamako ya saukan ma wanda yake zaluntansa. Wataƙila mutum ya ta zaluntanka, kana Allah ya isa, Allah ya isa, kana ta na filfilo, kana haɗa shi da Allah. To ɗan adam yana da saurin gaggawa ya ga lallai sakamakon nan ya sha wani mugun sakamako ya shafi wanda yake zaluntansa ɗin nan. Ina fata an gane, kamar yanzu Allah na tuba, shekara na ana fama da Boko Haram, shekara nawa ana fama da 'yan garkuwa, shekara nawa ana fama da 'yan ta'adda, an yi alkunuti, an sauke ƙur'ani, an yi abun nan, kullum ana cikin addu'o'i. To akwai wanda yake ji a zuciyan shi kaman Allah ma baya kula addu'ar ma kawai, kaman Allah ma baya kula mutane. He kaga kullum ake addu'an kuma kullum ake kisan, kullum ana addu'an, kullum ana ta'addancin. To wani sai kaga ya zamanto abin nan ya zamanto discouraged, ya zamanto ya he kaga addu'ar ma, he kaga gwiwan shi ya menene, he kaga ya karaya, he kaga mutum ya karaya ma ya daina ma addu'ar. Sai ga abun kawai dai kawai ya ma gagara kawai, ya ma gagara kawai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta fito daga bakin shi, ya nuna shi manzo ne na Allah, ya fara gamuwa da makircin kafirai da zagon ƙasa na kafirai da sharri da ƙulle-ƙulle. Wata rana a ƙulle dabaran da za a kashe shi annabin karan kansa lokacin da ya bar Sayidina Ali alaihi salam a kan gadansa, a kashe sahabai, a azabtar da su. Aka zo aka sa su manzo Allah salsal a kangi, sai da suka yi shekara 3 ba saya ba sayarwa, ba a gaisawa da su. Sai da suka ci ganye fa, yanda ake ɗiban ganyen abin nan ɗin na ana tafasa da shi, ganyen tafasa, ko yanda ake dinkin, ko yanda ake zogale ko rama ko rama. To sai da sahabban manzon Allah suka riƙa dafa ganye, ganyen bishiya wannan, saboda ba inda za su saya, ba inda kuma za a sayar musu, babu ne kawai. Sun yi shekara wajen 3 a wannan shi'ib, a cikin wannan ƙangi da aka sanya musu. To sai ka ga har takan kai he ka ga kamar manzannin ma wani sa'i shaiɗan na so ya ribace su, ya cire musu tsammani, hatta idhastai asar rusul, har ma su ɗebe tsammani. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u, ga ba'sa'u shine talauci, wad-dharra'u ga cututtuka, wa zulzilu ga makiya kuma suna ta kawo musu farmaki ta ko'ina, hatta ya ƙular rasulu, ku duba har ka ji manzo ma yana faɗa, wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, ya Allah nasarar nan da kace zaka ba mu yaushe ne ya Allah, abu ya kai makura, har ka ji manzo yana furta wannan, yaushe ne nasarar nan ya Allah, yaushe ne zaka taimaka ya Allah. Annabi Nuhu abun fa da ya kai ya ƙure ya ƙure, ya ce mene rabbi, a ya ce innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa inni kullama da'awtum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyaban wa asarru wastakbaru istikbara. Abun ya kure, ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyaran, ya Allah na roƙe ka dan girman zatinka da darajanka ya Allah, duk inda kafiri ke ya Allah kada ka bar shi a doron ƙasa, kada ka bar gidan kafiri ɗaya gashi da za a nuna da yatsa cewa wannan gidan wani kafiri ne, ya Allah ka gama da su gaba ɗaya, ka gama da su gaba ɗaya, ka duba kar ka bar ko ɗaya, haka ya ce, domin in an bar ɗayan ma to zai haifi waɗansu ƙarin kafiran ne. La tazar alal ardi minal kafirina dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafa. Duk abin da za su haifa ma fajirai ne, kafirai ne kawai. Allah a share su gaba ɗaya, in ji Annabi Ibrahim, in Annabi Nuh alaihi salam.
To haka za ka ga abun in ya ƙure, hey ya ƙure, cutarwan ta kai bango, annaba suke addu'a. Annabi Musa ya ce ya rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Annabi Musa ya koma gefe bayan Fir'auna abu ya gagara, ya roƙi Allah ce ya Allah, ɓarnan nan da Fir'aunan nan da mabiyansa suke yi fa, ya Allah kai ka ba su kuɗi. Naka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan, kai ka ba su mulki, kai ka gashi kuma ka ba su dukiya mai yawa. Duk ta'asan nan da suke, ya Allah, ta dalilin dukiyan nan ne da ka ba su da ƙarfin mulki ne yasa suke haka. Ya Allah, na roƙe ka don girman zatinka, ina ne itmis ala amwali, Allah ka shafe dukiyoyin nasu, washdud ala qulubihim, kuma ka danƙe zukatansu ya Allah, yanda imani ma ba zai shiga ba. Fala yu'minu hatta yarawul azab alim, har azaba ta halakarwa ta zo ta riske su a haka ya Allah. To haka annaba nan cuta in ta kai cuta, ta ƙure ta ƙure, addu'a suke Allah ka musu ɗauki. To shine Allah Maɗaukakin sarki dai ya san yadda ake wa annabi da cin zarafi da makirci. Annabin yana damuwa, sai Allah ya kira shi ya ɗan sanyaya masa zuciya, rarrashe shi, ya ce wala tahsabanna Allah ya Muhammad, kar ka ɗauka fa Allah gafilan, kar ka yi zato Allah fa bai san irin zalincin da kafirai suke maka, da irin cin zarafi da suke wa mabiyanka, da irin zagon ƙasa da suke wa addininka, da yadda suke kashe mabiyanka, suke musguna muku. Kar ka ɗauka ni Allah ban sani ba, ina sane ya Muhammad, ina sane. Abun da ya kai tsanani ba sai Allah ya ce annabi ma ya fita ya bar Makka ma su ƙaura su bar musu garin, suka koma Madina. Kafir ya daina takala duk da cewa an raba ma ƙasar, annabi ya koma Madina, amma ai ba su daina ba, ba su daina takalan ba. Sai shaidan ya nuna musu in suka yi ƙarfi a can, Muhammad ya yi ƙarfi a can da mabiyansa fa, to za su dawo su yaƙe su. Ya aka ce to a bi su can ma a daƙile sun, inda aka fara kafsa a yaƙin Badar kenan. Sai gashi duka sun tafi masu wannan tunanin, duk Allah ya gama da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yu'akhiruhum, shi Allah yana jinkirta wa azzalimi ne, Allah yana jinkirta masa liyaumin, zuwa ga wata rana da Allah ya ajiye masa, ranan ƙin dillanci, ranan kamu, ranan da Allah ya ɗana masa tarko. Liyaumin tashkhasu fihi al-absar, idan wannan ranan ya zo to za ka ga tashkhasu fihi al-absar, ido zai raina fata, in ji Allah. Bi ma'ana shakhasal basaru shine ido ya bulluko don bala'i da ya hanga yana tunkaro shi, don wata musiba, don bala'i, ido ya yi zuru-zuru ya bulluko ya kasa ma ƙyafta ido, shine yawmun tashkhasu fihi al-absar. Shine irin wani yaƙi ko Allah ya turo musu wani irin yaƙi, su ga makasansu nan sun taso musu kawai gadan-gadan, ba ta inda za su tsere wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan an gane ko? To duk azzalimi Allah ya ce akwai ranan da ya ajiye masa, akwai ranan da Allah ya tanada masa. Wani sa'i sai ka ga mutum ya yi ta zalunci, a mai wa'azi baya ji, a mai gargaɗi baya ji, iyaye su ja mai kunne baya ji, baya ji, baya ji, har a kai matsayin da zai riƙa ji a jikin shi, shi fa ya fi ƙarfi. Ya ga a cikin halin da yake na zaluncin gashi Allah yana ƙara wadata shi da dukiya, yana ƙara wadata shi da lafiya, har ka ji yana alfahari yana ce ba ana mana addu'a ba, ana mana alƙunuti, ana gashi nan garau, ni jiya ma na samu wata contract ta miliyan 100 ma wallahi, kuma har yau ko ƴar mura da masassara ma ban taɓa mayi ba, taɓa mayi ba. Haka za ka gani, subhanallah. To Allah ya ajiye musu lokaci. Shi zalunci sifa ce mara kyau, ɗabi'a ce wanda bai dace mutumin kirki salihi musulmi nagartacce ya sifantu da ita ba. Sifa ce wanda bai dace mutum mai kamala Mai matsayi a cikin mutane a ce ya sifantu da ita. Ita sifa ce wanda take kaskantar da mutum, sifa ce wanda take buga mutum a ƙasa, sifa ce wanda take zubar da mutum, mutuncin shi gaba ɗaya zube. Kamilin mutum mai daraja, mai matsayi, mai kima a idon mutane, to sifa ta zalunci bai dace sifantu da ita ba, domin tana jawo shi ƙasa gaba ɗaya ya zube, kiman shi ya zube. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shine mafi ɗaukaka, shine mafi darajan da babu wani can sama da shi, shine mai girma, mai ɗaukaka, mabuwayi, shine tsarkakakke. Me ya ce? Da ya zo magana akan zalunci ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, ku saurare ni da kyau. Kun ga zalunci? Eh. Kun ga zalunci? To ni Allah na haramta wa kaina zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi. Ni Allah na haramta wa kaina zalunci. Sannan wa ja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya wannan zaluncin a tsakaninku abin haramtawa, abin kyama. Kada ku yadda ku sifantu da sifa ta zalunci, kada ku yadda ku riƙa mu'amalantan juna da zalunci a tsakaninku. Yanzu subhanallah, akwai wanda Allah zai taɓa ya ce, eh, Allah ya zalunce shi zai rama. Idan Allah ya taɓa kaɗin misali ya zalunce ka, wa ya isa ya rama? Wa ya isa ya yi magana? Wa ya isa ya tunkari Allah? Amma da yake Allah ya nuna cewa matsayin shi da ɗaukakan shi da darajan shi da tsarkaka irin na Allah, to wannan sifan bai dace da mai irin wannan sifofin ba. Sifan zalunci bata dace ba mai irin wannan. Ya kamata babban mutum mai kima da daraja a ji shi mutum ne mai adalci, wanda mutane suke jin daɗin shi, da sun ganshe su ga adalci ya zo, da sun ganshe su ga wani irin rahama ta zo musu, wani irin sauƙi, wani irin rangwame, wani irin jin daɗi. Amma mutum duk yanda ya wuce a nan aka nuna ma irin cikan shi da abin da yake hawa da irin gidan shi, amma aka ce maka ka ga mai wannan gidan azzalimi irin shi babu a nan gari, ya za ka ga gidan? Duk kiman gidan sai ka gan shi kawai kamar ɗakin ciyawa ne, ba zai taɓa burge ka ba ne, ba zai taɓa. Amma a haɗa da cewa ka ga wannan mutum mutumin kirki mai adalci mai tausayi, to wallahi ka ga ƙimar shi kuma ta ɗagu sama da yanda kake ganin ta a yanzu, yanda kake ganin shi a yanzu. To sifa ce wanda ba ta da kyau, ba ta da kyau. Ko mai gida aka ce yana zalunci tsakanin 'ya'yan shi, wallahi ba su da kima a wajen shi, a wajen su bai da kima. Ko ya ce yana zalunci tsakanin iyalan da ya ajiye, sai ka ga baka ganin darajan shi. Wani sa'i mu muke sulhu kullum, wani sa'i muna sulhu a nan na aure, zamantakewa, a riƙa ka cases. Wata rana in ka zo nan ka ce kotu a inda muke ɗan sanda ne kawai babu. Shi yasa wani in mun kira shi ce ba zai zo ba. Ina fata saboda ya san ba za a kai mai sammaci ba. Ina fata an gane. Amma wallahi idan ka zo kana kes ɗin wani zamantakewa na aure, kuma aka ce maka wane ne gashi a kira shi ya zo, wallahi kaga ya zube maka saboda tsaban zalunci gashi nan. Wani sa'in sai ka ɗauka ni kan wai a wani society ake ne ake irin wannan zamantakewa na auren, sai ka ɗauka wani society ne, watansu al'umma ne na maguza wanda musulunci bai taɓa leƙa wajen ba. Amma wallahi sai ka ga nan cikin Kaduna ne, inda kullum ana jin wa'azuzzuka, ana jin huɗubobi, ga programs a TV, ga Sunna TV, ga Manara TV, ga Wisal, ga TV Africa 3. Sai ka ji kullum mutum yana kusa da inda kunnen shi ke jin wa'azi. Amma wallahi azim idan ka ga mu'amalar, sai ka ɗauka wata duniyar maguzawa ce da hasken musulunci ko hasken adalci irin na musulunci bai taɓa leƙa wajen ba, bai taɓa leƙa wajen ba. Kuma abun mamaki, sai ka yi sulhun, a yi ta godiya, a yi ta godiya, in ya je sai ya mata text ya ce bakin kai ni gaban wani kin fallasa ni ba? Ku duba, wai ta fallasa shi. Gun Gun mutum ɗaya, malami ɗaya za a kai ƙara don ya sulhunta. Ya ce ta bi shi tana yaɗa shi a gari ana zagin shi. Mutum ɗaya kuma ta zo wajen shi. Bakin kai ni gaban malam ba? Eh, kin tona mun asiri, to wallahi yanzu ma na fara. Nan fa ana ta godiya har da durƙusa, ka ce kai ba a durƙusa ba kyau. Amma yana fita in kaga text ɗin da zai aika mata ya gaggaya mata maganganu dalilin da ya sa suka zo, hey, kai mamaki. Wallahi a hakan kuma za a zauna. Na ce duk kotu da ya miki ki je, ba zan sake ba. Duk iyayenkin su haɗu da danginki aje ku ɗauki lauya. Haka za ka ji mutum gatsarasa kawai. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wani idan aka zo kes ɗin shi, in ya danna dukiyar maraya, haƙƙin marayu, in ya damƙe shi sai kayi mamaki. Wani sa'i babban ɗan shine zai damƙe dukiyar ya ƙi a raba, ya ƙi ɗan uwansa da ƙannansa a raba musu, ya ƙi. Ya ce ba yanzu ba, da an waiwaye shi ce ba yanzu ba, ba yanzu ba. Sai ka ga waɗansu ɗakuna ya zo ya gyara su ya sa iyalin shi, kuma na gado ne na haɗaka, ya bar na haya. Kaga har wani ya rasu cikin ‘yan uwa yana da buƙata an ƙi a raba. Wane zai kulle gida? In na gaya muku abubuwa, wallahi tallahi yanda ake zamantakewan ba ta yiwu ba, bai yi ba kawai. Dole a riƙa ganin fitinu ma kawai. Wallahi wani sa in mace ta rasu tana da ‘ya'ya maza da mata, mai gidan nan bai da uba bai da uwa, kaga ba su da gado, duk abin da ya mallaka a duniya na matan nan ne da ‘ya'ya, ko da ɗa namiji ɗaya ne. Amma sai kaga yayyunsa sun taso da ƙannansa mata, shi mai gidan daga ran da ya rasu sai su sayo sabon kwaɗo, sai su zo su kukkulle gida su ce ke ki je gidanku sai mun neme ki. Su gaya matan fa tana ma cikin takaba, yanzu ta fara takaba, wai ta fita ta fita ta bar gidan sai sun neme ta. Ba su da ko allura, ba su da ko allura. Kuma tun tashinta ba ta taɓa sanin gidan haya ba. Duk gidajen su karɓi takardun su ce ta je za su neme ta. Su zo su kira ta su ce duk gidajen nan za a sayar. Ta ce to ku haƙura ku bar mun ɗaya gani da ‘ya'ya mana. Su ce ƙarya kike za a sayar. Ha, ita ce fa mai cewa ga yanda za a yi fa. Sisi ba su da shi inda kake ganin su ɗin. Tana cikin zama, tana cikin zama ta wata ɗaya wata biyu an barta da ‘ya'ya, sai a bugo mata waya wai ta turo account number za a tura mata rabonta. Ba a kira ta ba, ba a kira wani nata ba, ga gidaje ga filaye ga kadarori, ba a faɗi duk yadda aka sa musu kuɗi ba. Sannan in aka tura mata ɗin sai a ce wai na ‘ya'yanta, wai su ne baffanni, su ne iyaye, su ne ubannin ‘ya'yan, dukiyan ‘ya'yan na hannunsu, wannan nata ne, kuma ‘ya'yan suna hannunta, kuma ‘ya'yan suna hannunta. Yara su kasa zuwa makaranta, su kasa samun sutura, makaranta mai sauƙin kuɗi wannan su a kasa zuwa. Wallahi tallahi abin da ke faruwa kenan, abin da ke faruwa kenan. Akwai wanda ta ce ba za ta fita ba, ‘yan daba aka tura mata, ‘yan daba aka tura mata da daddare. Irin wannan fa haka fa ake rayuwa, zalunci kawai duk inda aka shiga kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To shine Allah yake jan hankali masu irin wannan zalunci. Allah ce kada ku zata masu zaluntan kuɗin nan ban san da su ba. Allah ce na san da su, ina jinkirta ma kowa ne zuwa ga wata rana da na ajiye masa, ranan da ido zai rena fata. Muhti'ina, za ka ga a wannan ranan waɗannan mutanen muhti'ina suna sun wato a fi yaumin tashkhatu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim, za ka ga sun ɗaga idonsu sama, musamman ma ranar tashin kiyama. Muhti'ina suna ta tafiya, ba su ba da abin nan, ba sa ma iya magana ko yin wani abu, kawai suna tafiya kawai suna bin inda mai kira yake kira, inda za a je a yi filin, inda za a je a yi kiyama.
Saboda firgicin ranar tashin kiyama kawai idonsu ma ba sa iya ƙyafta su. Suna taka, suna tafiya shafta, idonsu a sama, kansu a sama kawai sun ɗaga shi, taka kawai suke yi. Kamar yadda ka yi programming robot kawai ya kama hanya na tafiya a ɗage kawai. Wa af'idatuhum hawa la yartaddu ilaihim tarafuhum, ba sa ma iya ƙyafta idonsu gaba ɗaya. Wa af'idatuhum hawa, kuma zukatansu ma gaba ɗaya babu wani abu na tunani a ciki. Zukatansu sun zamanto menene? Sun zamanto zero, ba abin da suke recalling, ba abin da suke tunawa. Wannan shine ƙarshen azzalimai. Sun haɗa da kafirai, sun haɗa da masu zaluntar mutane ko da musulmai ne, saboda az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Babban abin da ke kawo duhun kabari shine zalunci. Babban abin da ke kawo duhun kabari shine zalunci. Allah ya ce wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Muhammad, wa anzirin nasa, ci gaba da yi wa mutane gargaɗi, ci gaba da yi wa mutane wa'azi, ci gaba da jawa mutane kunne game da me? Game da yauma ya atihimul azabu, ranan da azaba ta alkiyama da firgici da ababen tsoro irin na alkiyama da za su zo musu kwatsam kawai sai a ji kiyaman ta buga kawai. Manzon Allah sallallahu Allah Maɗaukakin sarki ce la ta'atikum illa baghta, ita kiyama ba ta zuwa muku sai a bazata, a bazata, babu wata alama, babu komai. Duk irin masu ba da hasashen yanayi abin da zai faru gobe, za a yi ruwa a gu kaza, za a yi kaza, za a yi rana, za a yi kaza, za a yi sanyi a gu kaza, masu irin yan forecast, masu hasashen abin da zai faru gobe ɗin nan, ba mai tunanin alkiyama, babu duk hasashen kawai. Yanda aka saba harka, aka saba zama, haka kawai sai a ji kwatsam alkiyaman kawai ta buga kawai. Wannan ya ja taksi za a yi kawo wancan can ya yanko sa, wancan yana kasuwa, wannan yana yanka nama, wannan yana tuƙi, wannan yana kaza, wannan yana kaza, yanda aka zaba, wannan yana tsalle, wannan ana ƙwallo, wannan hai a ji kwatsam kawai ta buga kawai, ba zato ba tsammani kawai. Daga nan inda ta buga to komai ya rikice kenan. Shine la ta'tikum illa baghta. Allah ce to ya Muhammad, wa anzirin nasa, kai wa mutane wa'azi game da wannan ranar da ya atihimul azabu, azaba da ababen tsoro da firgici na kiyama za su zo su lulluɓe su. A nan ne fafa ya ƙulu lazina zalamu, sai ka ji irin waɗancan azzaliman waɗanda da suke zalunci, wanda aya ba ta hana su, hadisi baya kwaɓansu, iyayensu ba sa faɗa musu su ji, abokanansu ba sa ba su shawara su karɓa, sai ka ji suna cewa rabbana, wayyo Allah, ya Ubangijinmu, ya Allahnmu, akhirna, kiyama har ta zo ne? A'a, ya haka kwatsam ya Allah, don Allah ya Allah muna roƙon alfarma, akhirna, kaɗan jinkirta mana, a janye alƙiyaman nan, ba a ba mu notice ba, ta faɗo mana ne kawai, a ɗan jinkirta mana kamar nan da 'yan shekaru 2 ko shekara 1, ila ajalin ƙaribin, zuwa ga wani lokaci ɗan kusa nan, nujib da awataka, muna so mu amsa kiran manzon kaɗin nan, wa nattabi'ir rusul, mu bi manzanni. Nujib da awataka, mu amsa kiranka, bi ma'ana in kafirai ne, kafirai ne za su faɗi wannan. Allah a jinkirta mana, kar mu mutu a Christianity, kar mu mutu a Yahudanci, kar mu mutu a masu bauta wa Buda, kada yan Buda, kada mu mutu a masu bauta gumaka. Ya Allah a jinkirta mana, yanzu muka gano kiran da annabi yake yi gaskiya ne, a jinkirta mana, za mu yi kalman shahada, za mu ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa nattabi'ir rusul, wanda da suke bidi'o'i kuma suna musulmin suna bidi'a, sun ƙi su bi tsantsan abin da annabin ya zo da shi, su ma za su roƙi alfarma a jinkirta musu su koma Ahlus sunna masu tsantsan bin abin da manzanni suka zo da shi. Sai Allah ya ce musu awalam takunu aqsamtum min qablu, da can baya cewa idan kuka zo duniyan nan ba za ku taɓa gushewa ba Akan tafarki madaidaici. Za ku kafe akan tafarki madaidaici, za ku bauta wa Allah, za ku kaɗaita Allah, za ku bi manzanni, ba za ku taɓa gushewa ba, ba za ku taɓa janyewa ba. Allah ce ai akwai lokacin da kuka rantse, kun rantse mun ai. Kuma abu na biyu, in ji Allah, bayan kun rantse ma, ai wa sakantum fi masakinin ladhina zalamu anfusahum. Ai kuna zaune, kuna zaune a duniyan, kuka ga yadda muka halakar da waɗansu, ga garuruwansu nan mun yi fata-fata da su, in ji Allah, mun rugurguza su, mun halaka su, mun kifar da su. Ai a doron ƙasan suke muka halaka su, kuma a doron ƙasan kuke kuna kallo. Kun ga yadda muka yi da masu aiki irin naku. Ai duk wannan bai zama ta wa'azi ba? Duk wannan ba izina ba ne da za ta sa ku yi imanin tintini sai yanzu da kuka ga alkiyama? Wa sakantum fi masakinin ladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Ai kun ga yadda muka yi da su ƙarara, abun a bayyane yake, ba mu ɓoye muku ba ai yanda muka halakar da su. Yanzu Banu Isra'ila ne za su ce ba su ga yadda Allah ya da Fir'auna a kogi ba? Suna tsallake. Eh? Wa idh faraqna bikumul bahara wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kuna kallo yadda muka yi Fir'auna muka gama da shi. Yanzu ne dan Banu Isra'ila zai kafurce wai ya ce a jinkirta masa bayan ga aya, ga yanda aka halakar da Fir'auna ya gani, ga yanda aka yi, ga duk a idonsa aka gama da su. Akwai wani abin da zai buƙata, akwai wata aya da zai buƙata kuma da za ta sa ya yi imani banda wannan abin da ya gane wa idonsa ya ji kunnensa? Ai ba abin da suke jira, in ji Allah, yanzu banda wuta kawai. Babu wata aya yanzu, duk wata aya da kuke buƙata an riga an kawo muku ita. Yanzu da last abin da kuke jira kawai ku ji wutan jahannama sakamakon abin da muka faɗa muku, shi kawai ya rage muku, in ji Allah, amma babu wata aya da za mu kawo muku. Aka aya ta ɗaya, ta aka ta biyu, a kawo ta uku, eh? Kamar Annabi Nuhu ya yi shekara 950 don girman zatin Allah, 950 yana jan kunnen mutanensa, su ƙi sauraro, su ƙi kawai, wai sai sun ga kiyama ya su ce a jinkirta musu, yanzu za su musulunta. Wace aya suke so bayan waɗancan ta shekara 950 ɗin? Allah ya ce yanzu abin da kawai kuke jira shine wannan wutar dai da muka ce za mu ɗanɗana muku, yanzu ita ce ƙarshe, ita ce ƙarshe, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi shekara 23 sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi yana gargaɗi, yana wa'azi. Bayan shi khalifofi nawa nawa, kullum ana wa'azi a nan, kullum ana wa'azi. Sai mutum ya ce zai tuba, kamar ɗan fashi ne ko ɗan kidnapper, ran da aka kama shi a ce to ya kake ji a ranka? It's very bad, it's very bad, very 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 bad, wallahi wallahi na yi nadama. To akwai wa'azin da zaka ya ce ƙwarai akwai wa'azi, ranan zai wa'azi ya ce ina kiran matasa irina don girman zatin Allah kada su biye ma wannan halin, kada su rayuwa irin wannan rayuwan, wallahi ba ta da kyau, na yi nadama. Wai yana ɗauka a ranan wata kunu min ba'diha qauman salihina kenan, za a zamanto salihai. Ranan duk ayan da ka ja zai ce sadaqallahul azim, duk hadisin da kaka zai karɓe shi. Amma lokacin da yake ta samma wannan ta'asar, duk yanda ka mai wa'azi ce malam da Allah a daina sa mana ido, daina sa mana, in baka hankali ba ya je din ya dama sai ya sa kafan wando ɗaya da irin kwai kuna musu wa'azi. Haka za ka tar, subhanallah. Ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Allah ya ce ban yi ta buga muku misalai ba, ban yi ta buga muku misalai ba. Na'am, wa qad makaru makrahum. Allah ce ba abun da kuka zaɓa kuka fifita sai dai zaman makirci da zagon ƙasa. Shi kuka zaɓa kawai, kuka bijirewa duk misalan da na kawo, duk wa'azin da aka muku kuka bijire masa, kuka juya baya. Wa qad makaru makarahum. Allah ce suka ci gaba, suka je suka yi ta ƙulle-ƙullensu da makirce-makircensu da zagon ƙasansu ga da annabawa da mumunai da musuluncin, aikinsu kenan dare da rana, safe da yamma, makirci kawai. Ya za a yi a gama da musulunci, ya za a yi a gama da Mumunai musulmai, ya za a yi a gama da annabawa? Allah ce su ko ba su san wa inda Allahi makruhum, duk wannan makircin da suke kitsawa, Allah ya ce a hannuna yake, ba sai na zartar ba, ba sai na ba su ikon ba. A in sun gama ƙulle-ƙullen suka tashi za su je su aiwatar, sai su yi hatsari su mutu, ba sai na ga dama in ba su ba iko. Duk wa inda Allahi makruhum, sanin makircinsu da lokacin da suke ƙulla shi, da inda za su je su zartar, da waɗanda suka kisawa, da waɗanda, Allah ce duka wa inda Allahi yana wajena, in ji Allah. Allah ce wa in kana makruhum, Allah ce ko da yake ƙarfin makirci da girman makircin da suke shirya wa musulmi, litazula minhul jibal, Allah ce da manya-manyan duwatsun nan da suke doron ƙasa ake shirya wa makircin nan, wala da an kau da duwatsun, in ji Allah. Mun ga irin manyan duwatsun na irin su Zuma Rock, irin dutsen Kwatarkwashi nan nan in za ka je Gusau, da irin manya-manyan duwatsu ga sunan. Allah ce da su ne irin waɗannan duwatsun kafirai suke zama su shirya yadda za su tada su daga wannan wajen, da masu kuɗin da ake haɗawa, da masu ilimi, da masu dabara, da masu iyawa, da irin waɗannan manya-manyan duwatsun ake yi wa wannan taron dangi sai an ga bayansu. Allah ce wallahi da sun kau da su a bayan ƙasa. Amma da yake musuluncin kafaffe ne, ya fi waɗannan duwatsun kafuwa har yau, har yau, in ji Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce addinin mu ne, mu muka kafa shi, ba za su iya kawar da shi ba, in ji Allah. Kafuwan da musulunci yayi a doron ƙasa ya fi yanda waɗannan duwatsun suka kafu. Tuni da ɗan adam zai fatattaka su. Ku je Saudiya ku ga yadda ake narkar da duwatsu waɗansu ƙasashe. Dutse he ka gan shi ya kai ya kai, he ka ga an zaizaye shi, an niƙe shi, an fatattaka shi, an kwashe shi, an mai da shi kamar tsakuwa, ana ɗiban shi a yi gini a wajen, a huda shi, a sa wani irin chemical ma malam ya riƙa shiga cikin dutsen yana tausasa shi, yana zama mai laushi, yana abin nan. A zo he kaga kawai duka mafiya yawanci duwatsu da suke Makka na tarihi an cire su, an cire su duka, gidajen sama aka gina a wajen. Haka waɗansu ma a Madina an kau da duwatsu. Allah ya ce to musuluncin na ya fi duwatsu kafuwa. Tun zamanin manzon Allah makirci ake wa musuluncin nan, an taɓa gani ya ɓace? Inda aka fi wa musuluncin makirci ma nan ne ma musuluncin ya fi yaɗuwa kamar wutan daji. Ƙasashen Turawa, ka je ƙasashen Amerika, ka je Rasha yau ka gani, ƙasar Rasha ka ga abun mamaki, ka je France, ka je Ingila, ka je ƙasashen yammaci ɗin inda su daga can suna gudu a rusa garuruwan musulmi da ƙasashen Laraba inda musulunci yake, shi kuma can musuluncin ci yake kamar wutan daji. An rasa ta inda za a tare shi ne kawai. An ƙona ƙur'anan, an ƙona, an ƙona, sai an gama ƙona sai kaga waɗansu sun musulunta. Haka za ka tar. In an tura sojoji su je su rugurguza ƙasashen musulmai su yaƙe su, a dawo sai a samu waɗansu kusan kashi 1 bisa hudun sojojin sun musulunta, sun karɓi musulunci. A kama musulmi a kulle su a prison, a yi ta azabtar da su, daga ƙarshe ka ga masu tsaron prison ɗin masu azabtar da musulmin su ma sun musulunta. Haka za ka tarar. Addini na Allah ne subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce wa in kana makruhum litazula minhul jibal, makircinsu wala da yana iya kau da duwatsu, da duwatsu aka yi shiryawa da tuni zai kau da duwatsu. Amma musuluncin har yau yana nan, har yau yana nan. Ni ba zan manta ba, a Najeriya ina ji ko Afirka ne, ina jin a Afirka ma gaba ɗaya an sha ba da date cewa bai ya kaza kaza duk Afirka za su zamanto Kiristoci. Ina jin 2000 and nawa shekaru baya can a plan ɗinsu yadda da suke so su maida Najeriya da Afirka gaba ɗaya su zamanto Christians. Irin kuɗaɗen da ake turowa da tsare-tsare da ake yi. Amma ya je ka ga ƙauye gaba ɗaya an musulunta, an musulunta, har sun daina turo kuɗi. Akwai wani ma zaman da aka yi aka ce mu ba ma ganin fa'idan turo muku kuɗi da muke daga can, daga can.
Saboda haka ƙarya kawai kuke ci, kawai kuke. Haka za ka tara. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah ce kaga kafirai wallahi suna ciyar da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka domin su dakushe wannan addini musuluncin, su hana shi yaɗuwa. Allah ce fasayunfiquna, definitely za su ciyar din, za su ciyar din. Su suna bayarwa sosai. Mai kosai akwai abin da take bayarwa, tana tukuban kosai akwai abin da take bayarwa. Mai gasa masara haka, mai sai da mangwaro, wannan akwai abin da za a bayar duka. Fasayunfiqunaha, amma thumma takunu alaihim hasratan, sai za sun zo sun yi nadama a kai. Thumma yughlabun, sannan kuma a zo a ci nasara a kansu ɗin. Sai sun kashe, sai sun kashe kuɗi, sun kashe, sun kashe. Mai karɓan da za a yi makirci ya kaji ya musulunta. Haka za ka tara. Addini na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe ya ce fala tahsabanna Allah. Ka karanta nan?
Eh, na karanta.
Fala tahsabanna Allah, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara yin haƙuri, ka ƙara yin haƙuri. Ka san shi wanda ake ɓatawa, mutumin da ya zalunce ka yau, ka kwana cikin jin haushi, ya zalunce ka, baka ƙi zuwa yamma ka ji an ce ya mutu ba. Haka mutum yake so, yana so ya ga ƙarshen maƙiyinsa da gaggawa, ƙarshen wanda ya zalunce shi da gaggawa. Haka za ka gani. To annabi dai ya yi haƙuri. Fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula. Ya Muhammad, kar ka yi zaton Allah Maɗaukakin sarki mai saba alkawarin da ya yi wa manzanninsa ne na cewa zai taimake su, zai ba su rinjaye, zai ɗaukaka su, zai dakusar da maƙiyansu. Kar ka ɗauka Allah zai saba wannan alkawarin. Alkawarin yana ɗan, ya Muhammad. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin wallahu ya'simuka minan nas. Wannan alkawarin da Allah ya Muhammad yana nan, Allah baya saba alkawari ko bai mance da shi ba. Ka kwantar da hankalinka kawai, akwai ran da za ka ga ƙarshen su waɗannan azzaluman. Da aka je yaƙin Badar, da Allah dukkan masu makircin Makka ba a gama da su ba? Su Abu Jahal, su Ubay bin Khalaf, su waɗanne ne, ga su nan wajen mutum nawa aka gama da su a yaƙin Badar. Subhanallah. Allah ya ce yauma inna Allah, lalle shi Allah, afwan, inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, mai ƙarfi ne, zai buwaye su, zai gama da su. Yanzu misali idan kana da ɓeraye a ɗaki, su ma ɓarna, su ci wannan, su ci wannan, su ci wannan, ka je ka sayo magani ka sa, ka samu suna nan dai. Ka daɗa sayo wani magani daban, ka samu suna nan dai. Ka je gun masu magani ka ce a ban maganin ɓeran da ya fi kowanne ƙarfi, a ce wane daga wannan babu wani bayan shi, kawai gashi. Ka je ka sa, ka gansu suna nan ɓera nan. Me za ka ce? Ɓeraye nan sun buwaye ne ka bi ma'ana ka yi saranda, sun fi ƙarfinka kawai, kayi kayi kayi, kawai sun fi ƙarfinka. To shine bi ma'ana al'izza aziz, shine Allah mabuwayin kowa ne, mabuwayi ne akan kowa, wanda ba mai iya bugawa da Allah. Allah sai ya buwaye ka, Allah sai ya buwaye ka. Shine Allah ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne ga waɗannan kafuran. Sannan zuntiqam, mai tsananin kamu ne, mai tsananin ukuba ne, mai tsananin azabtarwa ne. Duk ran da kafiri ya shiga hannun shi ko azzalimi, to zai ɗanɗani kuɗansa, domin Allah ya ce wala yu'adhibu azabahu ahad, babu wanda ya iya azaba irin azaban Allah subhanahu wata'ala. Akwai ranar da za su ga ƙarshen su. Ka ƙyale su kai ya Muhammad, ban manta alkawarin da na maka bana cewa zan baka nasara. Nasaran tana nan, bana saba alkawari. Kuma kar ka ɗauka ban san abin da waɗannan azzaluman suke yi ba, ina sane ya Muhammad, amma ka yi haƙuri, ni mabuwayi ne, akwai ranar da na ajiye musu. Ina fata an gane ko? Na'am.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma tubaddalul ardu, yanzu an koma bayanin abin da zai faru a filin kiyama bayan an yi tashin alkiyama ɗin. Allah ce yauma, akwai wata rana mai zuwa, ita ce ranan alkiyama, ita ce ranan hisabi, ranan tsayuwa a gaban Allah, ranan tashi da za a yi daga kaburbura a tsaya a gaban Allah. Allah ya ce wannan ranan idan ta zo, tubaddalul ardu, Allah ya ce za a canja wannan ƙasan da kuke gani. Ba za a yi hisabi a wannan ƙasar ba, domin wannan ƙasar an ƙazantar da ita wajen zubar da jini a kanta. An zubar da jini a kanta da yawa, an halaka rayuka a kanta da yawa, an halaka dukiyoyin bayin Allah a kanta da yawa, an yi alfasha a kanta da yawa, an sha giya, an yi zinace-zinace, an yi liwaɗi, an yi kaza, an yi kaza. Saboda haka ƙasar a ƙazanta da datti da dauɗa na saɓon Allah ya yawa a kanta. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce za a canja ta, a naɗe ta, a tafiyar da ita, a shimfiɗa wata ƙasa sabuwa, a kanta za a yi hisabi. Yawma tubaddalul ardu, ranan da za a canja wannan ƙasar, ghairal ardi, banda wannan da kuka sani, wancan wanda za a kawo, malamai suka ce za ka ganta kamar yadda azurfa silver, to haka kalan ƙasan yake, tana sheƙi kamar silver, azurfa, irin ta Allah zai shimfiɗa. Haka nan ma wasamawatu, ita ma sammai ɗin nan da muka sani za a kwaye su a sa wata sama, ita ma za a canja ta. Ita kan daga ma alkiyama ma tana buga, Allah ce wa idhas sama'un kushitat, idan sama aka kwaye ta, aka cire ta yanda ake cire fata a jikin rago yayin da ake fiɗa. Allah ce yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ce akwai ranan da za mu naɗe sammai da ƙasai ɗin nan gaba ɗayansu yanda mutum yake naɗe fefa haka, full scope, ka naɗe ta ka riƙe. Allah ce haka za mu naɗe sammai da ƙasai ɗin nan gaba ɗaya. Wal ardu was samawatu qabdatuhu jami'an yawmal qiyama. Da sammai da ƙasai bakwai da sammai bakwai ɗin, Allah ce zai naɗe su gaba ɗaya, riƙe su da hannun shi kawai yanda mutum yake riƙe fefa. Sammai yanda suke da girma da ƙasai, haka Allah zai naɗe su kai ya riƙe. To haka Allah Maɗaukakin sarki, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, haka nan man was samawatu, ita ma sama za a cire ta, za a yi hisabi ne a sabuwar ƙasa mai sheƙi mai ƙyalli kamar me, kamar azurfa. Wa barazu lillahi alwahidil qahhar, za ka ga mutane gaba ɗaya sun fito daga kaburburansu, kowa ya fito daga kabarin shi firgi firgi ya tsaya a gaban Allah. Kowa ya tsaya a gaban Allah tsirara, babu takalma, babu riga, babu kobo, babu dukiya, sannan ɗanka ma bai ma san ka ba. Kai kaɗai za ka ji ka kawai, ka je duniyan kai ka dawo lahira kai kaɗai kawai, ba ka ma yi alaƙa da kowa ba ne kawai, haka za ka ji ka in ka tashi a kiyama.
Wa barazu lillahi, za su tsaya a gaban Allah alwahidu makaɗaici, alƙahar mai ƙarfi mai tirsasawa. Wa taral mujrimina, za ka ga kafirai da azzaliman nan da aka ambata, yawma izin, a wannan ranan, muqarranina fil asfat, wato suna ɗaure a cikin handcuff. An haɗa handcuff, an ɗaure hannayen, an haɗa da wuya, sannan an lankwasa su kuma an haɗa da ƙafa kuma. An ɗauko ƙafa haka za a bokara su sai kansu ya shiga tsakanin ƙafansu, sai a sa handcuff, sai a haɗa da hannu kuma a ɗaure da ƙafafuwan, sannan kuma a haɗa da wuyansu a ɗaure su. Shine wala yuthiqu wathaqahu ahad. Babu wanda ya iya ɗaure irin ni Allah subhanahu wata'ala. Summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, sannan a ɗaure su a wata sarƙa tsawonta zira'i 70. Al-asfat shine handcuff guda ɗaya su foot. Allah ce sarabiluhum, tufafin da za a sa musu a jikinsu, min qatiranin, na narkarkiyar dalma ce. Wata irin riga ce wanda ake sawa duka cikinta an yaɓenta da narkakkiyar dalma, tana boiling, dalman tana boiling a kayan. Haka ana sa musu sai ya manne a jikinsu kamar leda kawai ya riƙe fatan jikinsu, banda azaba da bala'i ba abin da suke ji. Tufafinsu min qatranin, na narkakkiyar dalma ne, wannan jikinsu kawai za su je shi. Sannan wa taghsha wujuhahumun nar, sannan kuma wuta ta lulluɓe fuskansu gaba ɗaya, ta rufe fuskansu, ya ci kawai take. Su wannan wutan fuskansu take nema, dole ga fuskan. Ka san duk bala'i da zai diran ma ɗan adam, farkon abin da zai ɓoye fuskan shi ne. Yanzu kana ɗaga bulala za ka zane wani, za ka ga yana haka. Fuska kawai ake ƙoƙarin karewa. Duk duka, duk bulala, ɗan adam bai so ta dira a fuskan shi, ta dira a ko'ina. Kana dukan shi za ka ga yayi haka, kana kawo duka za ka ga yayi haka. Ina fata an gane, ba a so a daki fuska. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna in kana ladabtar da matanka zaka dake ta, akwai fa duka, ku yi haƙuri. Ya fadribuhunna wahjuruhunna fil madaji'i. To yara ma ana dukan su a ladabtar da su, amma manzon Allah ce duka a kiyaye fuska, banda dukan fuska. In zaka ladabtar da yaro, banda dukan fuska. Gaggaurawa yaro mari, gaggaurawa mace mari ko mutum, ba a dukan fuska. Ko ina a daka, amma banda fuska da makasa. Fuska tana da daraja, fuska tana da kima. Amma kun san ba Yahudi ai da ya sa boxing, shi in ka daki fuskan ne ka ci. In ka daki nan ba za a baka point ba, in ka daki nan ba za a baka point ba, in ka daki kafa ba za a baka point ba. Fuska kawai za ka yi shekara da shekaru kana koyon dukan fuska, shine kawai target din. A yi wa mutum jina-jina, sai kuma a ɗaga wai an bashi kofi, ya je ta jinya illa ma sha Allah, wani an ciccire haƙori amma an bashi kofi. Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya ce ya yi haka ne liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat. Allah ya haka ne domin yana ka alkiyama ne, ana hisabi ne. Hikiman alkiyama, hikiman hisabi, hikiman tsayuwa a gaban Allah gobe kiyama, don a saka ma kowace rai abin da ta yi a nan duniya. Ina fata an gani. Faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Inna Allah, lallai Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi ne. Sai ku ga yaushe Allah zai gama da mutane, ya gama da dabbobi, ya gama da aljanu, mutanen matun zamanin Annabi Adam a ce an taru. Allah ya ce kaman kyaftawa da bismillah, Allah ce na gama hisabi. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ko inna Allaha sari'ul hisab. Yace al'amarin hisabi da al'amarin kiyama, in ji Allah, kaman kyaftawan ido ne ko ƙasa da haka har na gama, in ji Allah. Ni mai gaggawan hisabi ne, in ji Allah. Hadha balagun linnas. Allah ce to wannan saƙo ne zuwa ga mutane. Wannan gargaɗin da abin da zai faru a kiyama saƙo ne ga mutane tun yanzu ku gyara.
Azzalimi ya daina zalunci, mai taɓa haƙƙin wani ya daina. Hadha balagun linnas, wannan saƙo ne na gargaɗi ga mutane. Wali yunzaru bihi, kuma a yi taiwa mutane gargaɗi a kai. In ka ji kai ma ka yi ma wani gargaɗi. Wali ya'lamu, ana yin haka ne kuma domin mutane su zo su sani kuma annama huwa ilahun wahidun, cewa lalle duk wani abin kamawa da zaka bauta wa fa a matsayin Allah, to ka san ba Allah bane. Annama huwa ilahun wahidun, Allah guda ɗaya ne tilo ɗaya, shine zaka kama ka ci nasara a gobe kiyama. Wal yadhakkara ulul albab, Allah ce wannan saƙo ne da na turo domin masu hankali su ƙara tunani su hankalta. Ina fata an gane ko? To wannan shine ƙarshen suratu Ibrahim. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da muka karanta a ciki. Allahumma amin. Za mu je tambayoyi. Tambayoyinmu ga su a haka. Wanda take hannuna takarda ce ta farko, tana da tambayoyi guda biyu. Tana cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, tambayoyi na guda biyu ne kamar haka. Misali irin rikice-rikice wato na riot, shine rikice-rikicen da aka yi a shekarun baya, sai mutum ya kwashi wasu kayan mutane a sunan ganima. Shi malam, idan mutum yana so ya tuba, ya zai? Sai ya mai da su, sai ya mai da su. In babu su, ka je gun masu su su yafe maka, su yafe maka, shine kawai. Ya kamata da kafin ka ɗaukan ka yi tambayan, ba sai ka bayan ka ɗauka ka ci ba. Ka san matsalan mu kenan. Kullum ana ce mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'ilan, baya halatta ka fara aikata wani aikin da baka san hukuncinsa ba hatta ya alama hukman laifi, sai ka yi tambaya a gaya maka. Malam, me hukuncin za mu fita, ya dace mu ɗauka za a'a, ko gashi an je rigiman nan mun ɗauko kaza, malam me hukuncin shi? Kuma he ka cinye ka ƙoshi an daɗe sai ka zo ka ce ya za a yi. Ya kamata a lokacin za ka tambaya. To haka mutum yake, in ya zo saba Allah abin son zuciyarsa sai ya rufe ido. In ya ga son zuciyarsa sai ya bi son zuciyan ya shiga can, an daɗe sai ya dako ya ce mala a fidda ni, na faɗa kaza. Wannan kuskure ne. Wannan shine amsan kawai. Malam, to idan a cikin irin waɗannan rikice-rikicen da aka yi a shekarun baya sai mutum ya zama sanadiyan salwantan wasu rayuka, idan zai biya diya ko yin azumi sai ya yi na adadin rayukan da suka salwanta? Ya danganta, shin an taso ma ne ka kare kanka ko kuma ya kai ka san yadda abubuwan dai suka kasance suka wakana. Amma galiban abin da mutum ya yi su a jahilci, a rashin sani tsakani da Allah, da bai san hukunci ba, yanzu Allah ya shiryar da shi, ya fahimtar da shi, to abin da ya wuce ya wuce, abin da ya wuce ya wuce, sai dai mutum ya yi nadama ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki gafara. Domin wani sa'i jahilci da rashin sanin hukunce-hukunce abun nan wannan kariya ce, ba a kama mutum da wannan. Daga ran da mutum ya gane haƙiƙanin ga yadda musulunci yake, ya tuba ya koma ma Allah, to abin da ya wuce ya wuce kawai, sai dai a gyara gaba. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Ta gaba tana ce assalamu alaikum malam, Allah ya gafarta malam, tambaya ta ita ce, ni ne nake da yawan wasiwasi, nakan sake alwala sau 2 zuwa 4 saboda wasiwasin fitar iska har cikin sallah, ina samun wannan matsalar. Malam, menene hukunci na akan wannan lalurar? Hukuncin shi ne duk yanda wasiwasin ya zo maka karka saki. Da zaran kayan alwala ka ji kamar iska ta fito ma ko ya ta karye, kada ka yadda ka saki. Domin li'annal yaqina la yazulu bi shakk, saboda kana da yaƙinin tabbaci kayi alwala, amma wani abu ya fito ma bai fito ma ba, wannan shakka ce, baka da tabbas. To shakka ba ta koran yaƙini, bai da ƙarfi akan yaƙini. Kuma hakan da za ka yi kullum, to insha Allah za ka ga wasiwasin ya ƙyale ka. Tambaya ta ƙarshe tana cewa assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibadunmu ya sa Ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri, amin. Mala, akwai yarinyar da nake nema da aure, wadda har magabatanta sun yi magana, muna fata bayan Ramadan a sa rana. Allahu Akbar. Sai few days back, kaga abu ya ɓaci kenan in ka ji an bar Hausa an koma Turanci, abu bai daɗi ba.
Turanci.
Bari mu je mu ji Turancin. Sai few days back take ce mani tana so in yi signing contract da ba zan ƙara aure ba. Meaning, in bracket, meaning, Hausan ban gane ta, minute I won't add another wife after her. Malam, ni ban yarda da wannan alkawarin ba, but for peace to reign, saboda a zauna lafiya, na ce mata ta bani lokaci in yi nazari. Malam, menene matsayin irin wannan alkawarin a shari'a? Kai za ka iya ɗauka ai. In kaga za ka iya, shi kenan. In ba za ka iya ba, shi kenan. Mace ta ce maka, wane ina son ka, amma ga sharaɗi na, ba za ka sake aure a kaina ba. In ka yadda, to dole wannan sharaɗin ka kiyaye shi. Amma kana da wata mata ta ce ba zan aure ka ba sai ka sake wance, wannan haramun ne. Amma wannan kuma in kaga za ka iya ɗauka, bismillah, fal muslimuna ala shurutihim. Yana nuna ce ran da kai attempting za ka sake ta biyu, za ta fita. In ta fita, tana da haƙƙi, dama ta gaya maka gaskiya. Ina fata an gane ko? Saboda haka wani sa'i wajen neman aure, saboda zaƙuwa, ana cikin soyayya, ta makantar da ido, ta makanta, kurmantar da kunne, ta rufe zuciya, sai kaga duk abin da aka yi wa mutum, aka yi dictating masa, aka faɗa masa, kaje no problem, na yadda, babu komai, babu komai. Ana zuwa, ana zuwa, sai an zauna na 'yan watanni, he a ga kawai ba zai ma yiwu ba fa, waɗannan dokokin ba za su. To tana da right ta nemi saki, saboda almuslimuna ala shurutihim, musulmai dole su girmama sharuɗansu, matukan ba sharaɗi da zai halatta haram ko ya haramta halal ba. In ka yadda, shi kenan. Wane za ka aure? Na yadda zan, amma da sharaɗi ba za ka fidda ni wajen Kaduna ba. Ni Kaduna na tashi, nan na tashi, ni ba zan fita zuwa wani gari ba. In ka yadda, mu yi aure. Ran da ka ce za ka fidda ni zuwa Sokoto ko Maiduguri ko abin nan ko Kano ko Jos ko abin nan, to ni gaskiya ka ban takarda ta a rana, ba zan fita nan garin. Ka yadda, wannan sharaɗin halal ne a cika shi, halal ne a cika shi. Ni fa ba zan iya zama da wata ba, ba za ka abin nan ba. Wannan ita ta faɗa, ta faɗa maka saboda ita ta san yadda take. In ka yadda, shi kenan, sharaɗi ne. Ran da ka ce za ka ƙara ta, totowa ne, na bar gidanka. Kuma duk kotun ta ce in dai na adalci na musulunci ne, ta cancanci ta fita. Sai dai idan kai auren ta ce babu komai, na janye wancan sharaɗi na ɗin nan, je kai, tun da musulunci ne ya faɗa. Alhamdulillah, yanzu na gane musulunci, babu komai a nan. Akwai sharuɗan da su ba a yadda da su a musulunci. Wane, ga sharaɗi, zan mu yi aure, amma ba zan ma girki ba, ba zan yi shara ba, ba zan gyara gida ba, ba zan wanke yara ba da wanke-wanke. Me da aikinta? Wannan ba a cika su. Duk wani abin da mace ne take yi a gidan aure, ta ce wai ta sa sharaɗi banda waɗannan ayyukan, to babu auren dama kenan, babu aure, ba aure ba ne. A riƙa dubawa. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah Ubangiji ya za mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwar arziki. To akwai bawan Allah da ya kawo sadaka, Hajiya Fadima Usman ta ba da 1,000 na marayu. Allah Ubangiji ya karɓa mata, ya yi albarka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.